Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wani sabon shiri na tilasta aikin soji ga 'yan ƙasa, musamman ma matasa, a matsayin wani mataki na ƙarfafa tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Tun bayan juyin mulki da aka yi a watan Yulin shekarar 2023, Nijar ta kasance ƙarƙashin mulkin sojoji, inda ake ci gaba da fama da hare-hare na 'yan jihadi da na 'yan ta'adda a yankin Sahel. Wannan sabon mataki na tilasta aikin soji ya zo ne daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar matsin lamba daga cikin gida da kuma waje kan yadda za a shawo kan rikicin tsaro. Al'ummar ƙasa da dama, musamman matasa, sun yi maraba da wannan mataki, duk da dai cewa da akwai wasu matasan da ba su gamsu ba da matakin, inda suke ganin ya fi dacewa a bar yanayin a yadda yake, mai sha'awar shiga aikin ya je da kansa. Masu fafutuka da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun nuna damuwa matuƙa kan cewa matakin na iya zama tauye 'yancin matasa, yayin da gwamnatin soja ke ganin cewa tilasta aikin soji zai ƙara ƙarfin rundunar tsaro da kuma taimakawa wajen kare 'yan ƙasar daga hare-hare irin na 'yan ta'adda. Wannan mataki dai ya jawo cece-kuce a cikin al'umma, inda wasu ke ganin zai taimaka wajen ƙarfafa tsaro, yayin da wasu kuma ke nuna damuwa kan irin tasirinsa ga 'yancin jama'a da kuma tsarin mulki. Sahura Usman, FVM Hausa International.